Ita shadow government, wadda ba ana cewa shadow government ba ne, abinda ake kiranta a cikin kundin tsarin mulkin Ingila shine shadow cabinet. Shadow cabinet akan yi shi ne lokacin da wata jam'iyya a Ingila ta yi nasara, wata ba ta yi ba. Tarihin shine a Ingila ana tsarin parliamentary system ne, wadda ake cewa akwai parliamentary system, akwai presidential system of government. To ita Ingila tana yin parliamentary system a inda wato su kansu 'yan majalisa idan an zaɓe su, duka naɗe-naɗe, musamman da ministoci da sakatarorin tsarin waje da waɗansu, sukan fito ne daga cikin gungun 'yan majalisa. To tarihin shine duk lokacin da aka yi zaɓe aka samu canjin gwamnati, to waɗanda suka faɗi a cikin zaɓe, to su kuma su ne suke zuwa su je su kafa irin waɗannan abin da ake kira shadow cabinet. Hikima ita ce, idan an zaɓe ka sakataren kuɗi ko sakataren aikin gona, ko an zaɓe ka sakataren ilimi, to lokacin da ka bari ka bar waɗansu mutane a wannan ma'aikatar waɗanda za su dinga maka wani aiki, suna kawo maka labari na irin abin da yake a gudana. A nan ita ce duk lokacin da aka yi wani abu da ake ganin da cewar ba zai wa jama'a daidai ba, to waɗanda ka bari a laɓe a wannan ministry ɗin za su kawo maka labari cewar ga gwamnati tana ƙoƙari za ta yi kaza wadda ba zai wa mutane daɗi ba. To waɗannan 'yan laɓa ɗin su ne za zo su sami waɗansu 'yan majalisa na jam'iyyarsu a cikin majalisa su gaya musu cewa ga abin da gwamnati za ta yi, ga abin da gwamnati za ta yi. Daga nan ɗan majalisar nan a cikin majalisa sai ya tashi ya nusar da gwamnati cewar to abu kaza fa da kuke ƙoƙari ku yi ba zai wa mutane daɗi ba. Idan abu kaza kuka yi, ga abin da zai faru. Kaga kenan an saka gwamnati a me? An saka ta a cikin ni'yasu. Idan ta yi gwamnatin nan, waɗancan 'yan adawa su suka yi samu riba. Idan ma ba ta yi ba aka samu akasi, waɗannan 'yan majalisa su ne suka samu riba, domin su ne suka bujiro da abin. Saboda haka mu a nan Najeriya, tunda system ɗin da muke shine presidential system of government, shi sa ma ba a san wannan magana ta shadow a cabinet ko kuma shadow government ba. Saboda haka yin da za a yi, ni a matsayina na shugaban jam'iyyar NNPP, wallahi ban damu ba. Muna ma so lalle ilalla din su je su kafa shadow government din domin a dinga zuwa ana duba menene ike faruwa, domin na riga na san da cewar babu wani abu da ake tafiyar da shi wanda muke tunanin da cewa za a iya ɓoyewa. Amma in akwai waɗanda ba sa so a yi kuma, to sai su zo su faɗa mutane cewar ga dalilin da yasa ba sa so a yi, akwai abin da suke ƙoƙarin su ɓoye ne, ko a'a akwai abin da ba sa so a sani ne. Bari in baka misali. Ita gwamnati idan baka sama irin waɗannan shadow government ɗin ba, yaya ma za a ka gane cewa kana yin daidai? Ya za a ka san da cewa baka yin daidai? Ko kuma tun ma ai mun fara irin wannan shadow government ɗin, ko kuma ana yi amma a ɓoye ne. Lokacin da mutane irin su Musa Ilyas Kwankwaso za su zo maka da lissafin abubuwan da ake a cikin gwamnati, ya aka yi suka samu? Ai irin waɗancan mutanen 'yan laɓe da aka bari su ne suka zo suka ba su labari. Haka idan ka duba ka ga Aminu Gurgu mai fulo, kana ganin shi nan kandar kandar, amma ina so in tabbatar maka da cewa idan ya zo maka da waɗansu abubuwan sai ka rasa a ina Aminu Gurgu mai filo ya samu waɗannan irin labarin. Saboda haka akwai mutanen da aka bari a cikin gwamnati waɗanda suke laɓe, suna nan a laɓe a jikin gwamna, suna nan a laɓe a kowace ma'aikata da sanin cewar wace boca ce ta fita yau, wani aiki ne aka ce an ba da, wani aiki ne ba a yi ba. Saboda haka ba wani abin da za a ce an damu ne akan cewar waɗansu sun ce za su yi shadow government ba. Ni tunani na shine gwamnatinmu ta NNPP sai ta miƙe ta tabbatar da cewar abin da ya kamata aka yi wa mutane. Kuma kada mu kuskure mu ce za mu ji tsoron wata shadow government. A kawo su mana su je su duba akwai abin da ba ma so ne.
Kai me alaƙar ka da jam'iyyar nan ta NNPP ne?
Kai lafiyar ka kuwa, Sama'ila? Ya za ka ce da ni mai alaƙa ta da jam'iyyar NNPP? Jam'iyyar tawa ta NNPP mai kayan gona wadda ta zaɓi gwamnatin, sannan ka ce da ni mai alaƙa ta da
To ai ba a taɓa ganin ka da Abba Kabir Yusuf ba.
Awo, shine dalilin da yasa ban zama ɗan jam'iyyar ba?
Haka mutane suke gani.
A ina kuka yi taron aka gaya maka wannan? Lokacin da za mu haɗu sai mun gaya maka cewa za mu haɗu da ni da Abba? Sai kuma mun gaya maka a inda za mu haɗu? Cewa aka sai mun yi talla idan za mu haɗu? Ɗan jam'iyyar tawa? Washin Sama'ila, ko kun kore ne daga cikin jam'iyyar nan, ko an haɗa baki da ku ne a dinga tallan mu cewar at least akwai wata saɓani tsakaninmu?
Yanzu ba watan azumi za mu shiga ba? Ai watan azumi za a shiga, duk wanda bai yarda da wannan jam'iyyar ba zai sha wuya. Ba shi ba lemu, ba shi ba ayaba, ba shi ba kankana, ba shi ba abarba. Ina faɗa maka wannan don duk wanda ya taɓa waɗannan kayan, kayanmu ne. Ga al'umma shine mu ci gaba da goyawa jam'iyyar NNPP mai kayan alatu baya. Sannan kuma mu tabbatar da cewa duk inda ya kamata a je a kaita an kaita. Mu kuma tabbatar da cewa an zauna lafiya, domin an san 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai kayan alatu da zama lafiya. Ba ma neman rigima, ba ma son kuma kowa izo ita takale mu da rigima. Abin da muke fata shine mu inganta ta, mu faɗaɗa ta, ta yadda duk wanda yake jihar Kano zai gane mai amfaninta ya shigo ciki mai aiki tare don mu kafa gwamnati.